Yaquluna thalithuhum salasatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna hamsatun sadisuhum kalbuhum, wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Qul rabbi ya'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Wannan karen mutanen fa, 'yan uwa, karen nan, kare fa, muna ji da kyau, yana na aljanna. Kare yana aljanna. Me kai kare aljanna? Ya so bayin Allah. Ya yi mene? Ya so bayin Allah. To wanda ya so bayin Allah sai ya kasa shiga aljanna? Tun da kare ya so bayin Allah, to a rufe ƙofar wannan magana. To wanda ya so annabi fa? Idan an ba kare aljanna don ya so bayin Allah, to kai ba aljanna ya kamata a baka ba. Me ya kamata a baka? Wa ridwanun min Allah. To in an baka yayi, a kai ma ka ba wani aljanna. Tun da dai kare bai ba kowa aljanna ba, amma shiga aljanna. To don a bambance, a tantance, to kai a baka ka ba wani aljanna. Ai idan ka isa a wurin mutum ya kira walima, aka ce za a yi walima ne a Congo Conference, kuma an buga pass, a duk in ya zo ai zai baka pass ne ka shiga, ko zai ko in yana son ka kenan dan uwa. In yana son ka bai zai yi, zai ce to gashi kila waɗansu yan uwanka ko abokanka za su zo ka ba su, amma duk wanda ya zo wurin da zai bashi. Kai fa zai ɗibi pass ne da yawa ya baka, kai sai dai ka kai waɗansu aljanna. Haka Shehu Tijjani ya ce, a almajiri na ba magana aljanna ake ba, sai kai wasu aljanna ne. Da matanka, da baban matanka, da maman matanka, matarka, baban matanka, maman matanka, nawa kenan? Ɗanka, matan shi, baban matan ɗanka, maman matan ɗanka, huɗu kenan. Shehu ya ce duk wanda ya mutu yana da riƙe, ya riƙe amana, duk sai ya sa su a aljanna, duk sai ka sa su aljanna. Saboda haka a riƙe ɗariƙar Tijjaniya, ka bar maganar masu magana, ka bar surutu masu surutu. Am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kuna ganin aljanna banza ne? Aljanna ba banza ba ne, amma aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Idan mai sallah biyar, bayan ya cika ƙa'ida, ya yi alola, lokacin sallah ya yi, ya yi sallah, zuciyarsa ba ta tunanin komai sai Allah. Idan mai zakka ya kiyaye dukiyarsa halal, babu haram a ciki, ta shekara ya fitar da zakka don Allah. In musulmi ya ɗauki guzurinsa ya tafi aikin hajji, ya yi aikin hajji don Allah, an ba shi aljanna. Duk wanda ya yi wannan za a ba shi aljanna. To wanda ya so manzon Allah bayan ya yi wa'innan ya wuce shi. Saboda haka abin da ake nema a wajen ka kawai ka so annabi. In ka so annabi, ka zauna da Allah lafiya. In ka so annabi, Allah zai so ka. In ka ƙi annabi, maganan kai musulmi ne ko kafiri ne, wannan sai an je lahira za a tantance. Wanda ba ya son annabi ba, a sai an je lahira za a tantance. Son annabi shine abin da Allah yake nema. Na ɗauko mana kisan wancan bawan Allah Dalhatu binu Ubaidillahi At-Taimi. Wata rana suna fadan manzo Allah, suna gidan manzo Allah. Kasan ma'aiki da sahabbai suna shiga ɗakin matan shi, suna shiga ɗakin matan shi. Duk wanda ya zo kawai sai ya fada gidan annabi, ba doka. Sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, wannan abin bai yi ba, mu mutane ne, ya kamata ka sa doka na shiga gidanka. Maza na ce, to ya zan hana mutane shiga gidana? Ka kira su zuwa ga Allah, sun amsa, sun ɗauke ka ga matsayinka, sai ce kada wanda ya ƙara shiga mun gida? Sai suna shiga gida. Ashe Allah ya ji maganar Sayyidina Umar, ya kuma yarda da maganar Sayyidina Umar. Shikenan, sai lokacin auren Zainabu bintu Jahash. Ana ji da kyau? Ita Zainabu bintu Jahash wata mata ce kyakkyawa ce, suna da alaƙa na jini da manzon Allah. Mamanta sunanta.